Base Arewa TV. Tofa bincike ya nuna cewa wannan shine karo na shida tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wato Atiku Abubakar, yana fitowa takarar siyasa amma kuma baya ci. Shin ko me yasa? To mutane dai sun cika shafukan sada zumunta, inda wasu suke dariya, wasu kuma suna mai da martani akan wannan magana na cewa me yasa Atiku Abubakar yake ta kashe kuɗaɗensa a harkar siyasa amma kuma san baya cin mulkin, bai taɓa zama shugaban ƙasa ba. To mutane dai sun cika shafukan sada zumunta inda ake ta mai da martani, inda wasu ma har suke ta yin dariya na cewa wannan shine karo na shida Atiku Abubakar yana fitowa takarar shugaban ƙasa amma shiru kake ji, bai taɓa zama shugaban ƙasan ba. Tun lokacin da ya ɗanɗani daɗin mulki a lokacin mulkin sa da Obasanjo, tun daga wannan lokaci ne Atiku Abubakar ɗin yake matuƙar son takarar shugaban ƙasa, ma'ana yake matuƙar son kujerar shugaban ƙasan, amma har yanzu shiru kake ji kamar an aiki bawa garinsu. To mutane suna alakanta wannan abu ne da wani abu da ya faru shekaru masu yawa da suka wuce, inda tsohon mataimakin shugaban ƙasar, wato Atiku Abubakar, ya yi wata magana akan addinin Musulunci, inda wannan magana ta harzuka musulmai na wannan lokaci da ma manya-manyan malaman da suke wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Wannan furici na tsohon mataimakin shugaban ƙasan ya sa babban malamin addinin Musuluncin nan, wato marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullah, ya yi wani furici akan tsohon mataimakin shugaban ƙasan, inda ya masa addu'a, inda a cikin addu'ar tasa yake cewa, "Ya Allah, ka jarabi wannan bawa naka da san mulki, sannan kuma ka hana shi mulkin." Wannan ya sa duk shekarar da Atiku Abubakar din ya fito takarar shugaban ƙasa sai an tuna wannan magana. Haka wannan lokaci ma inda ake ta yada hoton Atiku Abubakar da kuma hoton marigayi Malam Ja'far Mahmud Adam rahimahullah, inda ana ta tuna wannan magana ta babban malamin. Wannan dalilin ne yasa wasu suka yi bincike suka gano cewa tsohon mataimakin shugaban kasan wannan ne karo na shida yana fitowa neman takarar shugaban ƙasa, amma shiru kake ji, baya cin zaɓen da zai samu damar zama shugaban ƙasa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Sannan kuma duk shekarar da za a yi zaɓe, tsohon mataimakin shugaban kasan zai fito takara, zai kashe kuɗaɗensa domin ya sayi delegates domin ne su zaɓe shi domin ya fito takara a jam'iyyar PDP, inda ko a wannan karan ma ake zargi cewa Atiku Abubakar ɗin fa ya sayi delegate ne da kuɗaɗe maƙudai, duba da cewa kowa ya san mataimakin shugaban kasan mutum ne hamshakin mai kuɗi. Bayan tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wato Atiku Abubakar, ya lashe zaɓen primary election, ma'ana zaɓen fidda gwani, ashe dai tsuguno bata kare ba. Masu bincike sun gano cewa akwai cakwakiya sosai a zaɓen da za a yi na shekara mai zuwa, kamar yadda masu binciken suka bayyana cewa kabilanci da kuma bambance-bambancen addini zai yi tasiri sosai a zaɓen da za a yi na shekara mai zuwa, wato shekarar 2023. To bayan taron da babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta yi a Abuja bayan zaɓe da aka gudanar na delegate, Atiku Abubakar ya lashe zaɓen fidda gwani, wanda shine ya zama ɗan takara wanda zai fito a jam'iyyar PDP, inda zai kara da abokin hamayyar tasa na jam'iyyar APC, wanda zuwa yanzu ba a tsayar da ɗan takarar jam'iyyar APC ba, amma dai bincike da hasashe sun nuna cewa za a iya tsayar da Goodluck Ebele Jonathan, duba da yadda Atiku Abubakar ɗin ya kasance ɗan takara ne daga arewa. Wannan ne yasa masu hasashen suke ganin cewa dole ɗan takarar da APC za ta tsayar zai fito ne daga yankin kudancin Najeriya, inda ake kyautata zaton cewa za a fito da ɗan takara Goodluck Ebele Jonathan ne. Duk da cewa ba shi kaɗai ba ne ɗan takarar da ya fito daga kudu na wannan jam'iyya ta APC ba, akwai mataimakin shugaban ƙasa, wato Yemi Osinbajo, da kuma ɗan siyasa Ahmad Bola Tinubu da sauran wa'insu 'yan siyasan da suka fito daga kudancin Najeriya. Duk da cewa wasu manya-manya daga kudancin Najeriya sun fito sun bawa jam'iyyar ta APC shawara na cewa ya kamata ɗan takarar da su fito ya kasance daga arewa ne maso gabashin Najeriya, inda suke wa jam'iyyar nuni da cewa su fitar da Zulum shine kawai zai iya kara da Atiku Abubakar. Tabbas jam'iyya mai ci yanzu, ma'ana jam'iyyar APC, ba ta so ta rasa kujerarta wadda take kai yanzu, kamar yadda ita ma jam'iyyar PDP sannan ta riƙe wannan ƙasa, ta daɗe tana mulkar wannan ƙasa. Wannan ma na ɗaya daga cikin dalilin da yasa jam'iyyar APC ba ta so sam ta rabu da wannan mulki nata. To a wani bincike kuma da hasashe ya bayyana cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, zai iya ba sauran 'yan takarkarin mamaki idan dai har suka yi wasa, kamar yadda bincike nuna mana. Duk da cewa wasu na ganin cewa Kwankwason zai iya bada cikas ne kawai ga dukkanin ɗan takarar da ya fito daga arewacin Najeriya, ma'ana masoyan Kwankwaso suna da yawa, sannan kuma ba kowa ba ne zai zaɓe shi a arewacin Najeriya. Ba zai taɓa yiwuwa a ce dukkanin mutanen da suke arewacin Najeriya sun zaɓe shi ba, dole za su zaɓi wani, musamman wanda ya fito daga arewacin Najeriya. Kamar yadda masu binciken suka ce, idan hakan ta kasance, to tabbas mulki zai koma kudu sanadiyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ma'ana a cikin biyu ne dole za a yi ɗaya in dai Kwankwaso bai ci mulki ba.
To tabbas babu wani ɗan arewan da zai ci mulki, sai dai mulkin ya koma kudu, kamar yadda wannan bincike ya nuna. Sanin kanku ne al'ummar kudu, musamman kudu maso gabashin Najeriya, sun fi son PDP, inda ko zaɓen da aka yi na shekarun da suka wuce dukkanin wannan yankuna sun zaɓi jam'iyyar PDP ne ba APC ba, inda kuma a arewacin Najeriya mafi yawanci suka zaɓi jam'iyyar APC ɗin. To yanzu kuma a arewacin Najeriya bayan jam'iyyar APC ɗin an samu wata sabuwar jam'iyya ta NNPP, inda ita ma take da masoya.